Allahu akbar. Juma'atul mubaraka yawa. Khuruj min sijin ba'da 13 sana. Wai bayan shekara 13 Allah ya fito shi daga gidan kasu. Fitowa da gidan kasan nan, mutumin nan sujudin shukur yake yi. Wani darasi da ke da kwai cikin gidan kasu da kuma ayoyi da abubuwa. Wato shekara 13 ba wasa ne ba jama'a gidan kasu. Kusan rabin rayuwa ma ta ƙare. Wato sai dai wani abu da ke da kwai cikin kaso. Duk kaso na duniya babu kason da ya kai kason da baka yi laifin komi ba a kama ka. Ya fi duk wani kaso da ka sani a duniya jin zahi da tara bakin ciki da halakar da mutane da damuwa. Duk wanda laifi aka kama shi je kaso, na rantse da Allah, walwalar shi da damuwar shi da kuncin shi ba ɗai bane ba da wanda bai yi laifin komi ba. Kasan sharri ne aka mai ko kaso ne na kawai zalunci aka yi mai, wallahi wannan kasan shine kaso wanda a duniya duk wanda ka ga ya je irin wannan kasa, ka tausaya ma rayuwar shi. Allah ka raba bawa da irin wannan kaso. Akwai damuwa cikin wannan al'amarin, akwai bakin ciki. Duk furfuran nan da kuke gani, wallahi daga gidan kaso ta fito. Ni na shiga gidan kaso bani da furfura ko guda ɗaya. Duka furfuran nan da kuke gani a kaina, asalin ta gidan kaso ta fito. Daga gidan kaso duka dukkanta, babu ko guda. Sai da na shiga gidan kaso kaina baki ne komai fuskata, amma kafin in tura gidan kaso duka kannan nawa ya zama haka da furfuran nan da komai. Karuwa abin nan kuma duka kasan nan har yau bakin cikin kasan da nake zamana shi ke kara min damuwa cikin hurhurin nan, shi ke kara tunzura cikin damuwa. Wato labarin gidan kaso na kullum ina baku labarin na yi kaso kala kala. Kaso na farko da na yi shine wanda na yi kwana 1000 da wajen kwana 20 da wani abu, kimanin da wata 31 hakan ga da wasu kwanakai na yi a gidan kaso, wanda kaso ne na baki da wani Balarabe ya muni, ko kuma in ce na zalimai da wasu suka kama ni, wasu Larabawa. In ana magana zaluncin Larabawa, ni gaba na ma mutum na ba da labari sai in ga bai ma san su ba shi, in dai ba a zalunce shi ba. Don haka duka kissan nan ko kuma maudu'an nan ta Larabawa na zalunci, Larabawa na babbaku, Larabawa na kaza, sai in ga ma ni waje na in nace in yi ta ma, abinda zan faɗi ma zai yi kawai na ba ni san ma yi magana. Wasu mutane ne masu bayan sati guda da Larabawa suka soka mini wuka, satin da aka kwance mini ɗinki daga bayana, satin wasu iko suka zo su kama ni. Me yasa suka zo su kama ni a mahadda? Ikon ashe mukafa ne masu kama wa 'yan muƙaddarat. Wani dawo daga aiki, aikin ba a biya mu ba, Balarabe ya ce sai an jima ya biya mu. Kafin a jiman nan muka hau wani aiki muka tafi. Balarabe ne muka ta yi ma aiki, ya ce mu mayya miya, na ce ba ni ni aiki yadda ya kuɗi, na ce ba ni, na ce na ta ta na bar abokin aiki, ya ce shi ma ya ta shi. Sai Balarabe ya kallo ne ya ce in na tahi Allah sa a kama ni. Wannan magana da Balarabe ya mana, ban ƙara awa 5 cikin Libya ba wallahi aka kama ni. Wannan bai dame ni ba, sai kamun yadda aka kama ni ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damuna. Mutanen da suka kama ni kuɗi ne, mun yi aiki an ce sai an jima a bamu kuɗi. Da aka jima aka zo bamu kuɗin, wani iko sun zo suna duba masu sai da magani, sai wani ya ce ga wani can. Ni na ɗauki kuɗi in ba wani daga cikin kuɗin da aka ba mu yi aiki, sai wani ya ce ai ga wani can yana ba wani magani. Aka tai aka kama wancan, aka fara kamawa wanda na ba kuɗi. Bayan ya tafi, ni ban sani ba, da suka kamo shi suka tare shi suka lalabe shi, ba su samu komai ba. Suka tambaye shi, ce magani ne, ba magani bane ba ya bashi. Ya ce shi wancan bai sai da magani, aiki ne muka yi, kuɗi ne ya bani. Sai ikon nan dai ya daddage ya tsaya akan cewar magani ne na hiddo na ba wannan, dole sai an taho an kama ni nima. Da aka zo kama ni, yan uwa, ni kuma ina tuna wancan mutanen da suka zo suka soka mana wuka, sun so su kama ni su yi kidnapping ina, ni kuma na ɗauki alƙawari sai dai a mutu ban kare da aka kama ni. Sai wa'annan Larabawan sai suka kama min sallama. Bayan sun min sallama sai suka riƙe ni. Rike wannan da suka yi sai ya zama to kawai ni kuma na shiga kokowa da su. Mutum huɗu, sai da suka karo mutum biyu suka zama su shidda, aka yi ta kokowa. Wannan kokowa ta yi ƙarfi, wani mutum ya tsaya. Da ya tsaya yake tambaye su, dan Allah wannan bawan Allah me ya muku? Ku tsaya ku saurari ni dan uwa. Sai suka ce mai muƙaddara take sai da magani yake sai da. Lokacin nan ne na gane iko ne su ashi. Sai na ce a'a, ƙarya ce suke, ni ban sai da magani. Wannan magana da na yi sai suka sai ce min dan uwa, ce dan Allah su saurare shi. Sai suka saurare shi. Ya ce dan Allah kai musulmi? Na ce mai eh. Ya ce kai tawakkali da Allah, dan Allah ka shiga mota ga ka tai, duk abin da za a ma ka dogara ga Allah, Allah zai kare ka. Ni da na yi niyyar sai dai a mutu, wallahi mutum shidda suka gaza sani mota.
Ankur ma a samun, nace wala ba a samu na ankur. Aka ce a sani cikin boot, nace ni ban shiga boot. Sai aka ce in zabun da ake so, nace a sani cikin mota, na yarda yanzu. Da Balarabe ya bani shawara, sai muka tafi. Da aka tafi bisa hanya, an tafi da wancan, sai aka ƙara lalabe wancan, aka ga baya da magani, sai aka ce a sake wancan, aka sake shi. Sai suka ce mun ni kenan dan ni nace musu ƙarya suke. Nace to ban sai da magani mana, kun ce mana magani nake sai da, ni ban sai da magani. Sai wannan guda daga cikin sai ya ce dan mi kace ka ga magani ga wanga kuma baka san shi ba? Dan mi kace haka nan ka samu ka zo maka wahala aka tara mutane gashi an kama shi, dan mi? Sai suka fara sa in sa tsakaninsu. Sai gudan daga cikin wanda ce ya gani da magani, sai ya ce ai shi yana da magani. Sai sauran suka ce mai to kai ka yi hammal masa'uliyat na wanga mutumin da aka kama, in mun ka samu magani. Ya ce shi zai samu magani, wai shi ya ɗauki nauyi da haƙƙi da zai hawa kan shi, duk abin da zai faruwa ya yarda Allah ya mun sakayya. Shi ya ce ni ina sai da magani, a kai ni yayi takarda ya kai magani, yana da magani zai bada magani. Sai saura suka juyo suka kalle ni suka ce kai mu ba ruwanmu, in an tahi wanga shi ya kama ka, shi ya yi hammul masa'uliya ta, wai ya ɗauki haƙƙi akan kai da shi, Allah ya muku shari'a, mu ba ruwanmu, a tai kawai. Da aka je wajen mai gida sai ya hiddo magani ya ba da, ce nauni. Kuma kun san in an je shari'a nan ƙasar ba ka magana kai baki, ko ka yi magana ba sa yarda, suna goya ma dan uwansu baya. Aka ɗaure ni, aka bani kashi, aka bani kashi. Na ƙi yarda, na ce wala ni ban sai da magani, ba nauni ba. Suka ce ya ƙi yarda, ya ce shi ba nashi ba ne. Akan haka aka zamna. Mai gida ya ce a ƙara samun wani magani ma, magani kwara guda ya ce ya kama da shi tramol, amma aka ƙara sa mana sharatu biyu, aka ce a rubuta duka nauni, aka yi hotuna, aka yi rubutu, aka cika takarda, aka tura ni gidan kasu. Wanda ya irin wannan kasan, in dai ba irin shi kai ba, za ka iya taɓa jin zafi da bakin ciki na damuwa ba. Wallahi yan uwa, na biya kuɗin hawan ruwa, satin da na biya kuɗi, satin da aka kama ni, satin aka kira ni, kuma jirgin da muka biya ya tafi ya shiga Europe. Wannan bakin cikin biyun ga na kuɗi na da jirgin nan da suka sa na yi asara, da yanzu na tafi. Sannan suka kai ni kaso, sai da na yi kwana 1000 har da wani abu sama, shekara 3 ba wasu 'yan watanni na yi. Wannan bakin cikin shine ba zan taɓa yafi mu mutanen da suka mana wannan zaluncin ba har abada. Wallahi mutanen nan ba wani zalunci da aka mana wanda gaban Allah nake son gobe yau a tada kiyama kawai ni haƙƙina kamar wa'annan haƙƙin wa'annan bayan Allah. Ban ga wani abu da ya tsaya min zuciya ba irin wannan bayan Allah da suka kama ni. Sai da na yi kusan wata da watanni ina addu'a, wala ina musu Allah ya haɗa su da bala'i da masifa da tozarci da duk wata wahala da suka sani. Kaso baka yi laifin komai ba yan uwa, a kama ka ba bisa haƙƙinka ba, ya fi duk wani kunci na duniya. Wallahi ni ban ga duk wani kunci na duniya ba kama a kama ka aka kaso ba kai laifin komai ba. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Ka ɗaya daga cikin kaso na farko kenan, na biyu ma haka aka yi, na uku ma haka.